Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka nuna muku wani bidiyo akan yadda zaka gagari mai yin hacking ɗin account, ba za a iya maka hacking ɗin account ba in dai har ka kalli wannan bidiyo da ya gabata. So yau kuma insha Allah a wannan bidiyo mun kawo muku wata sabuwar hanya wacce za ka yi amfani da Trust Wallet, ko kuma na ce za ka buɗe Trust Wallet ka dinga adana coins ɗinka a ciki. Sannan kuma ana yin business ɗin coins ne a cikin wannan application na Trust Wallet. Za ka iya sayan coins, sannan kuma za ka iya siyarwa a mabambantan kalolin abubuwa na cryptocurrency. To wannan application ɗin gaskiya in dai har kana harkar cryptocurrency ko kuma kana harkar making money on online, kana samun kuɗi a online, ko kuma kana so ka dinga samun kuɗi a online, so gaskiya ba za ka ji daɗin yin harka ba har sai ka samu wannan application ɗin ka buɗe shi na Trust Wallet, saboda a nan ne za ka inga adana coins ɗinka. Sannan kuma suna bayar da isasshiyar dama wajen sanya security domin a kare ma wannan account ɗin naka daga masu yin hacking. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, dan Allah kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Haka ne yake sa daga mun saki sabbin bidiyo za a sanar da kai a notification. Mu shiga cikin bidiyon. Ku duba description na wannan bidiyo, za a ga link na application. Bayan ka ɗauko application ɗin, wannan shine application ɗin da kuke gani kamar haka, Trust Wallet. Kana zuwa sai ka shige shi kamar haka, zai buɗe. Yana buɗewa za ku ga akwai gurin da zai nuna maka yana buƙatar a sa security, ma'ana a sa PIN ko kuma password wanda za ka dinga yin amfani da shi, wanda kai kaɗai ne ka sani, ba tare da wani ya zo ya sa ma ya ebe maka coins ɗinka ko kuma ya yi maka abin da ba kai kake sanyi ba. So a nan gurin ana buƙatar ka sa PIN guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ana buƙatar PIN guda shida. So ga nambobi nan da kuke gani, a nan ne za ka zaɓi favorite PIN ɗinka wanda kake so ka yinga yin amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, gashi ni zan sa PIN ɗina, kai ma in ka tashi sai ka sa PIN ɗinka domin wallet ɗinka ta zama mai cikakken tsaro. Za su ƙara tambayar ka, ka ƙara maimaitawa. So bayan ka gama maimaita musu kamar yadda suka buƙata, za a tambaye ka idan kana so, misali, back up your wallet now. Idan kana so ka ci gaba da yin wannan tsari, ana buƙatar ka bi step wajen guda 12. Akwai inda za a ci maka, "In the next step you will see 12 words that allow you to recover a wallet." Misali, bayan ka buɗe wallet ɗinka ka rasa shi kuma wallet ɗin, misali ka ɗan siyan da wayanka ko kuma wayan bata kusa da kai, kana so ka yi login a wata wayar. So akwai wasu 12 words da ake so, su ne wannan recovering wallet, ma'ana su ne za su sa wallet ɗinka ta dawo waccan wayar da ka sauya. So sai ka zo ka shiga wajen nan da aka rubuta "I understand". Kana gamawa sai ka zo ka taɓa continue. So wannan kalmomin ga su nan za ku gani, akwai word, akwai tools, akwai phony, akwai object, ga su nan dai guda 12 dai kamar yadda aka buƙata. So in dai ka tashi buɗe wallet ɗin nan, ba za ka taɓa buɗe wallet ɗin nan ba har sai ka jera musu su tun daga 1 har 12. Idan kun gane me nake nufi, misali wannan word ɗin ai ita ce ta ɗaya ko, tools shine na biyu, phony shine na uku, object shine na huɗu. To haka ake so yanzu ka riƙe su, ka haddace su guda 12 ɗin nan, ka haddace su saboda su ne recovery phrase ɗinka. Idan ka haddace su, kana taɓa continue ɗin nan, za a buƙace su ne ka kawo su a jere. Idan kuma baka haddace ba, abu mafi sauƙi shine sai ka samu takarda ka kwafe su. Bayan ka kwafe su kamar yadda nake faɗa muku, sai ka zo ka taɓa alamar continue. Za ku ga gashi nan verify recovery phrase. A wajen nan da aka buƙata, a nan ne ake so ka jejjera su. Wanne ne na ɗaya? Word. Duk wanda ka sa za ka ga suna masa namba. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So gashi nan zaka ga an rubuta "well done", ma'ana komai yayi successful. So gaskiya ka lura sosai wajen yin wannan tsari, shi yasa daman na ce kawai ka rubuta shine mafi sauƙi, domin kana gamawa sai ka zo ka taɓa alamar done ɗin nan kamar haka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe Trust Wallet. Idan kai ma kana so zaka buɗe Trust Wallet a wayanka, haka zaka zo ka yi. Bayan ka gama ka buɗe, nan ne inda zaka inga ganin balance ɗinka. Nan kuma idan zaka tura kuɗi nan zaka shiga, idan zaka karɓa kuma nan zaka shiga. Gashi nan suna da coins kala-kala, token, gashi nan su BNB Smart Chain. To wannan gaskiya wallet ce mai matuƙar muhimmanci wadda ya kamata ka sa mata tsaro sosai. Security ka kada ka sa mai sauƙi wadda za a zo a yi maka hacking ɗin coins ɗinka. So ta wannan hanyar insha Allah za ka dinga ajiye duk wani coins, sannan za ka inga yin business na online, za ka inga yin business ɗin coins, ka siya ka siyar, sannan kuma za ka dinga samun kuɗi a online kana ajiyewa a cikin nan ba tare da an samu wata matsala ba. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mu haɗu a bidiyo na gaba.